Gashi da son ya bada labari, amma bakin shi na mugun ɗoyi. Kun ganta can, duk wankan da ta sha bakin ta wari yake. Irin gulmace-gulmacen da ake yawan yi a tsakanin al'umma kenan da bincike ya gano, inda zaka ga mutum har mutum, amma da ya buɗe baki ya yi magana, kai ka ce daudawar batsa aka buɗe, kamar yadda wasu ke faɗi. Wani bawan Allah ya shaida wa DW Hausa cewa masoyiyarsa na da irin wannan matsala ta warin baki, amma alkunya ta sa ya kasa gaya mata. Ya ce saboda tsananin kunyar sanar da ita, har man wanke baki ya taɓa kai mata, ya yi mata hannunka mai sanda, amma har yanzu jiya yau ake, domin wannan warin baki yana nan tare da ita. Ita kuwa wata cewa ta yi babbar aminiyarta ta haɗa komai wajen kyau, siga da wayewa, amma da ta yi magana sai ka ji bakinta na wari. Dr. Tijjani Kabir ƙwararren likita ne a fannin haƙora, ya shaida wa DW Hausa cewa sakacin kulawa da tsaftar baki na ɗaya daga cikin abin da ke sa warin baki. Amma mafitar wannan matsala ita ce wanke baki aƙalla sau biyu a rana, ko kuma idan so samu ne duk bayan an ci abinci. Ya ƙara da cewa ziyartar malaman lafiyar haƙora aƙalla duk bayan wata 6 na ƙara kulawa da lafiyar baki. Tambayar a nan ita ce, shin kuna da wanda kuka sani da irin wannan matsalar ta warin baki? Za ku iya aika masa da wannan bidiyon don ya yi amfani da shawarar likita? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment.
DW Hausa, Hausa, Hausa.